Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 58. In Yallaɓai na gidana, to shi ma yana tare da shi, in kuma yana wajen Gimbiya, to shi ma yana can. Abin haushi ma da takaici, sai ya tsakiyar me yake bacci. Ko an kai shi ɗakin su Jidda yana bacci, da ya farka mana cikin bacci za mu ji kukan shi. Dole sai a jikin uban ko kusa da shi zai kwanta. Ni lokacin da na reni ‘'ya'yana, ni kaɗai na sha wahala ta. Amma ni gashi ta haifa ta bani ina shan wahala. Gashi yaron baya jin magana, ga mugun wasa, ga ƙarfin tsiya. Har baby yanzu gagarar ta ɗauka yake yi. Sai Jidda, tunda ita kam ta zama 'yan mata, kusan shekaru 2 da fara period ɗinta. In ne magana Yallaɓai baya bi ta kai. Sai ya ce yaro ne. Daren da yake gidana tare da yaron nan muke kwana akan gado. Ko ‘'ya'yana ba su yi min haka ba. Sannan magana kaɗan in ne akan Khalifa, sai Yallaɓai ya juya min magana. Ya taso min. Shi ya saka na saka masa ido. A yanzu haka a cikin yanayin da muke kenan. Na gaji matuƙa. Ba da lokacin sakewa da mijina. Khalifa na niƙe da shi, wanka ne kaɗai baya bansa, amma ko masallaci tare suke zuwa. A lokacin da ya dawo daga Saudiya na ga uwar tsaraba kayan wasan da ya kwaso musu. Sai da na yi magana da cewa, "Yallaɓai, hala dai ba ibada ya kai ka Saudiya ba, siyan kayan wasa ka je yi ko?" Ai daga wannan magana ya fara min masifa, wai ina magana bana taunawa, ko baby ai ba za ta yi wannan maganar ba. Sai da ni da dama yi masa magana. Kwana 2 yana gaba da ni daga faɗan gaskiya. Domin jaka ce shaƙe da kayan wasa. Ba dole ne tunanin dama abin da ya kai sa ba kenan? Ni kaina gidana ga sunan da yawa. Balantana gidansu da Jidda ta ce min ɗaki ne guda na kayan wasa na Khalifa da Anwar. Na yi ta haƙuri ina kau da kaina, yanzu haka Gimbiya sunan da sa'an taɓa hijji ke kiranta da shi shine uwan maza. Shekaran jiya ma mun haɗu gidan Naja suna ta haihu. Ana ta mata kirari da giwar gidan Tafi da uwan maza, mace mai ƙashin arziki. Domin a cewa tunda Tafi da ya aure ta yake ta ganin buɗi na arziki. Ni dai ban tanka ba, tunda dama ai tun bayan faruwar lamarin nan sun sani na san su. Shi ya saka in suna abin su bana biye musu. Su ma kuma sai dai habaici da shagube. Amma ba sa yi da ni kai tsaye. Munira ce ma ta ce ita uwan mata ba uwa ba ce? Anti Maimuna ta ce uwa ce, amma uwan maza ita ce da gida. Sai da muna a daidaita za ta tafi gida ni da Hauwa bayan marabu da Munira. Take min magana. Wai kan na damu da maganganunsu. Ni ko sai na ce yau aka fara? Ai sun daɗe suna faɗin haka, ban taɓa nuna na damu ba. Ita kuma Gimbiya tana hura hanci tana iya yi. Ita mata arziki. Ni ko na ce in matsiyar ce to Yallaɓai ne ya shafa min. Inda ni kam da arziki na ya aure ni. Ya tsiyata ni. Yanzu da ya samu duniya sai suka manta. Yanayin rayuwa ya sa na daina damuwa da wasu maganganun saboda ai jiya ba yau ba ne. Kuma girma ya ƙara kama ni da ya sa lamarin ya zame min jiki. Ba komai in na ji ko na gani nake magana ba, amma tabbas an kusa kai ni bango akan lamarin Khalifa. Na zara ido na yi kara, na yi kawaici duk a banza. Ko ‘'ya'yana suna tasawa nake daina kwana da su, ballantana ɗan kishiya. A raina na ji ko me zai faru sai dai ya faru, amma sai na yi mai labai magana. Toilet na shiga na kama ruwa sannan na fito falo. Jidda ce kawai ke gida, ba ta jin daɗi. Baby kuma ta tafi ta Hafiz. Falon su Khalifa ya kama duk yayi kace-kace da shi, ya watso min filos ɗin kujera a ƙasa. Jidda na falon tana karatu a iPad ɗinta. Tunda abban ya ce a wannan shekarar za ta yi jarabawa fita da JAMB. Jidda, kina zaune Khalifa ya hautsina min falo haka? Sai ta dago tana kallo na kafin ta yatsa na fuska tana faɗin. Na gaji da gyarawa ne Umma, da na gyara sai ya ƙara watso su. Hararar ne kafin na ce, to ni ce yake so na kwashe? Ina magana da ina taka ruwa. Na fara mata faɗin ta bari ya jiƙa min gida. Sai ta ce wai ita bata sani ba. To ke zaki min gyaran gidan ko yarinya? Na faɗa ina shiga falon Yallaɓai. Don ko sai da na kusa kuka, ya watsa duka kujerun dining, sannan na iske shi na feshe kujeru da ruwan bindigarsa. Ai saboda takaici ban san lokacin da na masa tsawa ba. Kuma gashi ba shi da tsoro ko gezo. Jidda na kwala ma kira, tana zuwa na ce ta natsar da shi, kuma ta gyara min gidana ko ranta ya ɓaci. Amma wallahi na hana shi ya ƙi bari ne. Na wuce ina mai can tsaki. Kafin na ce, wannan ke ya shafa. Ni dai na fito daga gidana yayi tsafi na tashin ƙanshi. Kicin na shiga na da tea, dama akwai ruwa a flas, na dawo falon na zauna. Ina jin su tana gyarawa yana ƙara ɓatawa. Ita kuma gashi bata da zafi. Shi ya saka yake bata wahala. Da bibi ce da yanzu an fara kokawa. Da na ga ba zai bari ba sai na fito da bulala ta na nuna masa. Na ce ko ya nutsu ko na zane shi. Bai ko nutsun ba, sai da na caula masa biyu sannan ya fara kuka. Daga nan sai ya yi bacci. Shi ne fa Jidda ta samu ta yi min gyaran gida. Ita ba ruwanta, tana son aiki. Ga wacce sai na yi da gaske take aiki nan baby.
Ne magana sai Yallaɓai ya ce ai gado tai, kuma dama an ce magaji ai mafi. Inda jin haka zan yi shiru. Allah sarki Saudi. Ita nake tunawa in su Jidda suna makaranta aiki yayi min yawa. Tana an yi mata aure shekara 1 kenan a Jigawa. Yanzu haka tsohon ciki gare ta. Duka masu zuwa su taya na aiki yanzu su ma sun kama ɗakunan kansu. Jidda da ke ƙoƙari domin in dai tana gida bana aiki. Girki kan ba abin da ban koya mata ba. Yau Yallaɓai a gidana yake, amma gobe zai koma gidan Gimbiya. Sai dare ya shigo gidan. Ya ce min ya ɗan tsaya a Gwammaja ne. Da yake ne yanzu ta samu lafiya, sai ɗan ciwon ƙafa da ke matsa mata lokaci bayan lokaci haka. Ko da ya dawo Khalifa ya yi bacci, amma kamar ana masa wahayi da ya ji muryan uban zai tashi. Nan fa ya makale masa. Har cikin gwarancin sa yake faɗa wa uban wai na da ke shi. Shi kuma ce, kai ma umma laifi kenan ko? Barna yi min bayan na saka Jidda na gyarawa ya ki barin da ta yi aiki, shine ne masa bulala biyu. Kai sarkin rigima, ba za ka daina yi wa umma barna ba ko? Ya faɗa yana shafa kumatansa. Kallon Yallaɓai kawai nake in yana wani abin. Faɗa yake ita ma Gimbiya haka take fama da shi. A raina na ce, muna fama dai. Ni fa sai dai na bayar Yallaɓai da Khalifa. Domin a daren ma wasa suka fara. Yaron na bin shi da bindiga, shi kuma yana ɓoyewa, shi da Bibi. Saboda ita ce mai son wasa. Jidda kan ba ruwanta da wannan shashancin, shi ya saka nake santa. Tana da aji sosai. Ɗaki na koma na yi kwanciya ta, ban ma san shigowarsa ba. Sai cikin dare na farka na gan shi a maƙale da Khalifa. Wani abu ya kawo min wuya, amma ban yi wani abu ba. Ji ne kamar na koma ɗayan ɗakin na kwana, amma sai na fasa. Da safe muna karyawa bayan yara sun tafi makaranta. Yallaɓai ya siyi sabuwar mota, wata baƙar Benz. Tsohuwar tashi kuma tana hannun Salisu, shi ke kai yara makaranta a ciki sai ce fani. Duda ta ce a saka Khalifa a makaranta, na ce la, ba yanzu ba. Kallon shi ne lokacin ina tura dankali a bakina. Ko a yanzu ma Khalifan na kan jikin shi na bashi dankali a baki. Ko fa fita Yallaɓai zai yi, in ba da shi zai fita ba sai da dabara, in kuma ya duba bai gan shi ba, haka zai ta rigima. To ya riga ya sabon masa. Gaskiya kam a saka shi a BB class ba? Na faɗa ina haɗiye abin da yake bakina. Amma sai Yallaɓai ya ce ba yanzu ba sai ya shekara 5. To me yasa? Na gade da bakin shi ko? Kuma ko Baby tana da shekaru 4 ka saka ta a makaranta. Da Khalifa da Bibi ba ɗaya suke ba. Shi fa ya shaƙu da ni. Kina tunanin zai zauna a makaranta? Wani kallo na wurka masa kafin na ce, tabbas ba ɗaya suke ba, na ga alama. Daga haka ban ƙara kula su ba har ya gama maganganunsa. Tare suka fita da Khalifa, ya ce zai kai shi gida. A raina na ce a gayas, dama na gaji ina so na kwanta. Bayan kwana 2 da ya dawo gidana, bai zo da Khalifa ba. A ce wasu uwar ce ta ce ba zai biyo shi ba. Ta ce wai ana takura miki. Ni kuma ta ce mata duk ɗaya ne, da nan ɗin da can ɗin duk inda Khalifa yake so zai zauna. Kallon musulunci ma bai samu ba, ya gama gyaran zancen sa yayi shiru. Da safe kuma again muna karyawa, ya fara isa ta da labarin shagon Gimbiya. Ni masa kasa iya kawai ina jin sa, kuma ina kallon shi. Shagon ma fita ce yayi kaɗan, kaya ba sa wata suke ƙarewa. Yanzu ba jiran oda take yi. Allah ya sa albarka. Na faɗa ina son kawo da maganar, amma ina, shi a dole sai ya faɗa min. Ina faɗa miki ana sayan kayanta sosai. Duk abokaina da abokanan kasuwanci na, wajenta suke matan su siyayya. Ka kyauta marketing manager. Na watsa masa magana, amma sai na ga yayi dariya kafin ya ce, haka Dota ta ce ta naɗa ni marketing manager a shagonta. Na iya talla. Kamar wani shashasha yana ta dariya. Ji ne kamar in make sa da kofin hannuna, amma sai na basar. Gani ne ya dame ni, abu kaɗan ya ce Dota. Dama ni sunan nan wallahi ya daɗe yana bani haushi. Kawai yau na ce bari na yi masa magana. Yallaɓai kana da abin mamaki. Na me fa? Ya tambaya yana kallo na. Ka auri mace har kai mata ciki ta haihu sau biyu, amma kana ta wani kiranta da sunan Dota. Dan Allah me ma'anar wannan sunan? Ya? To kai aka damun ka aura? Kake yi mata ciki tana haihuwa? Ban gane ba. Ya faɗa bayan ya rage fara'a fuskar shi. Ka duk gane abin da nake nufi. To sunan Dota ɗin ke kuma ya tsaya miki a rai kike kishi da sunan? Ya faɗa yana kallo na. Kafin samu zarafin magana a fusace ya ci gaba da faɗin. Kin bani mamaki. Me saka yanzu kwata-kwata ba kya tauna magana ne in zaki faɗa min? Aikin san matsayin ta aure na da matsayin sunan tun kafin mai aure haka nake kiranta. Kuma ya kama bakina. Sai aka ce kuma haramun ne dan tana matata kan na ce mata Dota? Ba haka nake nufi ba. Na faɗa ina ƙoƙarin kare kaina, ganin ya taso min. Haka yake nufi mana. Sai an yi magana kice ke kin girma kaza da kaza. Kin girma ne yake yin abin da yake yi? Sunan ma sai kin yi masa wata fassara? Ashe ita Allah ya ji kanta ba domin ta mutu ba, da sai ta haɗi zuciya ta mutu.
Wani irin suna ne ban kira ki da shi a gabanta ba? Wallahi bata taɓa magana ko ta nuna rashin jin daɗin ta ba. Ban taɓa kiranta da sunan soyayya ba. Kefa, ba sunan ƙaunar da ban kira ki da shi ba. Ƙarshen dare to ke ɗin ce nake kira a ƙaunata a gabanta. Bata taɓa magana ba sai ke, dan ina kiranta da dota? Ba kya san ji ne? To sai dai ki toshe kunnuwanki domin ba zan iya daina kiranta da wannan sunan ba. Kai yi haƙuri. Na samu kaina da furtawa a cikin raina, ina mai da damun fara yi masa magana. Daga magana sai kawai cibi ya zama ƙari? Ba magana haƙuri ba ce. Ki gyara a matsayinki na babba kake abin da za ta ji ko ta gani, girman ki ya zube a wajenta. Ina gama faɗin haka ya miƙe a fusace ya shige ciki. Sai gashi ya dawo da kiɗin mota, daman a shirye yake ya fice na faɗin, sai na dawo. A dawo lafiya. Ko an sani bai yi ba, ina jin tashin motarsa. Da ya dawo ma zai rufe gate ɗin da ƙarfi ya tura shi, har sai da ina daga falo na ji wani garam. Na riƙe baki ina faɗin ikon Allah. Sama da mintuna 10 da fitar yallaɓai, amma na kasa koda motsa ɗan yatsa na saboda al'ajabi. Daga magana sai cibi ya zama ƙari? Haina mun wani gurin yana kira na abar ƙaunarsa. Ni na saka shi? Banda ma gulma yaushe ne ya fara kira na da wannan suna? Ba sai da yi min kishiya ba ne ya fara min sanaban kira na da sunaye kala-kala? Sannan in zai kira ni da wannan suna, sai in zai min yaudararsa na maza, ko yana so ya raina min wayo, amma shine har yana yi min gori? Abin ya fara tsaya min a zuciya, cikin sanyin jiki ne muke ina tattara tarkacen abubuwan da muka ɓata zuwa kicin. Na gaji bayan na har ciwo yake yi. Na saka a nemo min 'yar aiki, amma ba a samu ba. Can kwanaki na yi ma Inna Mariya magana ta kawo min 'yar unguwarsu. Amma ko sati ba ta yi da fara zuwa ba, na ce ta bar shi kawai. Saboda ba ta iya aikin ba, amma ta sai na sake. In za ta yi shara bara ta bana, in mofin ne ta jiƙa min gida da ruwa. In kuma wanke-wanke ne duk da haɗi masu ƙarni waje ɗaya, kuma su yi ta warin omo. Ba ta wankewa da kyau ballantana ta ɗaure su da kyau, shi ya saka kawai na haƙura. Amma ni kaina na san zai yi wahala na sami mai aiki kamar Saudi. Ɗaki na koma na zauna a gefen gado cikin sanyin jiki, na rasa me yake min daɗi. Haka kurum zuciyata sai ta cunkushe. Na zauna shiru kawai ina ta nazarin rayuwa. Ƙaran wayata da ke gefe na ya dawo da ni daga tunani mai zurfin da na faɗa. Ina dubawa sai na ga Manira ce, amma har wayar ta katse. Sai na kira ta daga baya. Duk da ban san dalilin kiran ba, amma ina tunanin kan batun bikin autar su Hauwa ne, Sakina da za a yi nan da sati 2. Mun yi ankon rano, sannan mu ma mun fitar da anko mu uku. Saboda duk duniya Hauwa ba ta da wasu ƙawaye makusanta a Kano, irin ni da Manira. Haka ne ma duk da dai ga su baccaloli na, amma kuma sun riga sun zama aminai na. Masu taya ni kuka, in dariya ne mu yi tare, in kuma na baƙin ciki ne su taya ni. Su ne mutane na farko bayan iyayena da 'yan uwana masu zama kusa da ni a daina yin farin ciki ko baƙin ciki. Ni ma shi ya saka in sha'aninsu ne nake ɗaukar shi da muhimmanci. Yanzu ma muna maganar gudunmawar da za mu haɗa wa maman Sahuwa. Mu aika da shi kafin lokacin bikin ne. Ni ma hawaye ta katse bata ɗauka ba, sai na ƙyale ta. Na miƙe kenan zan bar ɗakin sai gashi ta sake kira na, sai na koma na zauna. Cikin fara na ɗaga kiran ina faɗin, mata a gidan Nasiru. Uwar gidan Alhaji Injiniya tafi da ba, sai na ƙyalƙyale da dariya. Ita ma tana taya ni. Ina jin Samira na kuka yaron da take goyo, yanzu haka daga ita har Hauwa goyo suke yi. Sun sake haihuwa. Ni ce dai Allah bai kawo ƙarshen lamarin ba. In kuma shine na ƙarshe to ina masa godiya. Domin ya yi min ni'ima, ni'imar da ya tsame ni a cikin waɗanda ma bai taɓa ba mu haihuwa ba. Bayan mun gama gaisawa da tambayar yara, sai muka gangara kan maganar mu. Mun tsaya akan cewa za mu haɗa ma Hauwa 50,000. Munira za ta turo min sai mu haɗa mu tura wa Hauwa mu ce gudunmawa ce ba yawa. Hakan yayi, zan tura miki zuwa anjima. To maganar tafiyar mu fa. Mu je ana gobe biki sai mu dawo ranar Ladi ko? Na ba ta amsa. Sai ta ce hakan ma yayi, ita ma daman ta riga da ta tambaya. Ni ko na faɗa mata ba ma mu yi magana ba. To sai ki ƙoƙari ki yi masa magana, duk da na san ba zai hana ki ba. Yanzu ne na gama ƙare min tanadi Munira. Me ya faru? Munira ta tambaya. Ban ɓoye mata komai ba na sanar da ita duk abin da ya faru. Na ƙare shi da faɗin, kin ji dai ta so Munira? Har yana ce min wani irin suna ne baya kira na da shi a gabanta. Ita ba ta taɓa nuna damuwa ba sai ni. Har yana ce min na kama girma na. Munira ta bushe da dariya har da ƙyaƙyatawa. Har sai da na jawo shinta ina faɗin, ban san iskanci fa Munira. Da kyar ta tsagaita da dariyarta, tana faɗin, wallahi abin ne ya bani dariya. Lalle an nuna miki iya duniya Sadiya. Ke ma me ya kai ki? Ina ruwanki da sunan da yake kiranta? Ba dota ba Allah ya sa ruhinsa zai kira ta. Bai ma kamata ki nuna kin san yana yi ba. Ballantana har ki nuna damuwar da zai sa ya samu damar faɗa miki magana. Ni fa haushi yake bani, abu kaɗan ya ce dota. To ina ruwanki?
Ki ma wallahi laifinki ne. Ke kika jawo duk maganganun da ya faɗa miki. Maganar gaskiya fa kenan. A daƙune na ce, to, na ji shi kenan. Ba magana shi kenan ba ce, gaskiya ce. Ke ma yadda na san ki da kama kanki, me kike shiga abin da bai shafe ki ba wannan karan? Tsautsayi. Allah ya raba mu da tsautsayi to. Munira ta faɗa tana min dariya. Sai na ji haushi na kashe wayata na barta tana min dariya. Ni ma sai daga baya na yau kaina Allah ya ƙara da ban yi magana ba, da bai samu damar faɗa min maganganu sa ran shi ba. Da haka ne yake ce tunanin haka na shiga ayyukana. Amma a ƙarƙashin zuciyata ina auna maganganun Yallaɓai. Ba wasa ba ya faɗa min maganganu masu zafi. Amma tunda ni na shiga huruminsa, duk ma abin da ya faɗa ai ni na jawo shi. Don wannan magana ashe shi Yallaɓai ya ɗauka da zafi. Da ya dawo gidan ina masa sanda zuwa da kira ya amsa ni kamar na faɗa masa cuta. Ina ganin haka na kama kaina domin ni ma ina da zafi. Ba zan bari ya ɓata min rai ba. In hakan ta faru to ni da shi ba za ta yi mana kyau ba. Abinci ma da na haɗa masa ya ban min kayana bai taɓa ba. Da safe ma ti kawai ya sha ya fice. Jira yake yi ƙila na sake bashi haƙuri. Bayan da haƙurin da na bashi jiya, ai ko sai dai a yi ta zama a haka. Ranar daman ya bar gidana, kuma har ya koma gidan Gimbiya ya gama kwanakinsa bai kira na ba. Sau ɗaya ya zo gidan da daddare, shi ma wasu takardu ya zo ɗauka. Inda ya basar da ni, ni ma haka na basar da shi, tunda har na bashi haƙuri da farko. Ni kuma a raina na ƙudiri niyyar ba zan ƙara bashi haƙuri ba kuma. Kan ma ya haƙura shi ya sani. Gashi ina son na tambaye shi magana zuwa Rano, amma ba fuska. Ce fa ni ma Salisu ya kawo min. Kuma da in zai kawo, Yallaɓai na kiran wayata ya faɗa min. Amma ranar bai kira ni ba. Ni kuma da ya zo gidan ban yi masa magana ba. Ranar da zai dawo wajena, ranar matan Musbahu ta zo min yini, Mubina, mai kirki da ita. Inda Musbahu yake ɗan gidana, ita ma haka take a wajena. Domin shi da kanshi ya nuna mata ta daraja ni, shi ya saka take girmama ni. Tana zuwa gidana sosai ta yi min yini. Ni ko bai fi sau biyu na taɓa zuwa gidanta ba. Da lokacin bikin sai kuma da muka je tare da su Hauwa. Na ji daɗin zuwanta, da yake tana da wayewa. Tana ma karatu ne a nan BUK Kano, sai dai tana shekarar ƙarshe ne. Ga ta bata da son jiki, in dai ta zo tare muke yin ayyukanmu. Ita da bakin da take faɗa min a cikin hira, Anti Bahijja har gida ta je tana yi mata faɗan, wai ta kama ni kamar ni ce yayar mijinta. Su za ta kama domin su ne dangin mijinta, ni ma bare ce kamar ita. Da ta faɗa min dariya kawai na yi, ni yanzu ai sun daina bani mamaki. Har kan gabana kawai nake yi, tunda aka yi mana tsakani bata ƙara haɗo mu ba. Duk da dai suna yi ta bayan fage. Yanzu har Halima na daina ganin ta a gidana, ta koma 'yar tsagin Gimbiya. ‘Ya'yansu dama ba sa zuwa gidana, amma gidan Gimbiya har tururuwa suke yi mata. Ni wannan bai dame ni ba. Amma ni ma ‘ya'yana sun daina zuwa musu hutu, tunda abin nasu ya koma wariyar launin fata, kowa ya riƙe nashi. Ko da yake, yanzu sun daina mararinsu sun koma mararin su Khalifa. Yanzu su ne komai suka samu nasu ne. Ni na manta rabon da su yi musu Jidda ma wani abu. Ban damu ba tunda na san a baya sun yi. Daga baya da suka samu waɗanda suke maye musu gurbinsu sai suka manta da su. Ban lura da wannan ba domin babu abin da ‘ya'yana suka nema suka rasa. Yallaɓai mai yi mai iyalin shi ne. Shi ya saka ban cika damuwa da wasu abubuwansa ba. Waina ne ranar Mubina ta taya ni muka yi aikin wainar. Har dare tana gidana. Sai da Yallaɓai suka taho tare da Musbahu sannan suka koma gida tare. Bayan shi ma ya ci wainar. A nan na kuma saka musu akula suka tafi da shi. Yallaɓai ya ɗan sake amma ba sosai ba. Har yanzu da sauran cin magani a muryarsa da ayyukansa. Ni kuma sai na nuna kamar ban ma san yana yi ba. Zuwa washe gari sai ya saki ya dawo yana min magana. Kamar ba shi ne yake ci min magani ba. Fuskar da na gani ya saka ni masa maganar bikin Rano. Nan take ya amince ya kuma tura min 30,000 ya ce ne na mota da gudunmawa. Da ya yi maganar yara na ce ga Jidda za ta iya kula da gida. Shi ba ganin shi har yanzu Jidda yarinya ce, ita kanta tana buƙatar kulawa. Sai na ce to ya kwashe su zuwa gidan Gimbiya kafin na dawo. Sai ya ce sai abin da ya gani. Ko Munira ban kira na sanar mata an banna ba, sai dai na faɗa ma Hauwa muna tafi ranar Juma'a, tana ta murna. Ita ta ranar Litinin tana can. Da na tura mata kuɗin da muka haɗa kamar ta yi kuka. Da ta kira da tana min godiya na ce mata ai mun zama ɗaya. Marwa na kira ranar Alhamis, ana gobe tafiyar mu. Na ce mata muna tafi, ta buga tsallen ihu tana murna. Dama ai ta san da bikin, tunda ni da kaina bayan bikin nasu na je Rano. Na ɗauki Marwa na kai ta har gidan su Hauwa. Ne mata uwar ɗaki da maman su Hauwa da ƙannenta. Suka kuma karɓe ta hannu biyu suna zumunci. Yanzu bayan gidan iyayen mijinta ba ta da kamar gidan su Hauwa, duk da har gidan su Gimbiya tana zuwa, amma sai wani abu ya faru na jaje ko na murna. Kawu Abba kulle gare shi, baya son yawo. Ko Kano tun da Marwa ta yi aure, sai da ta yi wata 5 sannan ta zo ganin gida. Daga nan kuma sai da ta dawo gida jego.
Da ta koma bata dawo ba. Sai bikin antiya ya Murja. Na su Jawahir ba su kwana ba. A ranar suka zo tare da matan suka kawo Sa'adu, a kuma ranar suka koma. Kafin safiyar Juma'a na shirya kayana tsaf, don matela na ya ɓata min lokaci. Akwai kala ɗayan da bai gama yi min ba, sai da na jira. Munira ta biyo min, ba mu tafi ba sai da Jidda suka dawo daga makaranta sannan muka ɗauki hanyar Rano. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 59. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.